Malamin nan mai da'awar Salafiyya, Ahmad Muhammad Suleja, ya ƙara caccakar 'yan Izala a kan shiga harkar siyasa, inda ya bayyana dimokuraɗiyya a matsayin hanya ta kafirci wacce babu wata mafita da za a ce an gyara harkar dimokuraɗiyya an shigar da ita cikin addinin Musulunci. Inda malamin na Salafiyya ya ƙara tsinewa 'yan Izala, inda yake nuna cewa a duniyar nan shi bai taɓa ganin wani shashashan mutum kamar ɗan Izala ba. Inda yake ganin ai wauta ne a ce mutum ya san abu ba daidai ba ne kuma yana ƙara tursasa kansa shiga ciki. Wata huɗuba da malamin ya gabatar, ana ganin ya kausasa kalamai a kan 'yan Izala. Malamin dai tun da farko dai an san shi a ɓangaren masu tsatstsauran ra'ayi a ɓangaren na Salafiyya, inda yake yaƙi da 'yan Izala da kuma 'yan ɗariƙa da sauran mutane baki ɗaya. Inda wannan har ta taɓa sawa gwamnatin jihar Neja ta dakatar da karatunsa gabaki ɗaya, sai dai daga baya an ci gaba da barinsa yana yin karatuttuka. A wannan lokacin ma ya ci gaba da kausasa kalamai a kan ɓangaren na 'yan Izala da sauran al'umma.
Ya faɗa duk duniya ba sakare yin ɗan Izala. In ka neman dabba sakare ka samu ɗan Izala, ka gama. Ku duba shi ɗan ɗariƙa, aka ce masa a nan duniya in ya salatu fati, a lahira me zai samu? A nan duniya in ya so Shehu, me zai samu? A nan duniya in ya so Inyasi, me zai samu? Suka ce abin ma ta wuce na ita ɗariƙa. Idan ka ga wanda ya ga Inyasi, shikenan. Ya ce wa man yuhibbuni wa man yarani fi jannatil khuldi bila buhtani idh annani khalifatu Tijani. Yake cewa duk wanda ya gani ya so ni, ko ya ga wanda ya gani ya ce zai shiga aljanna ba ya sai ba ya kabi. Me yasa? Yace sai shine khalifar Tijani. Da Allah ya baka makama ko bai baka makama fa? To amma da yake dan Izala tsinan nan bawa ne, shi da ya zo fa sai ya ce demokradiyyar nan in ka yi ta wuta za ka yi, kuma a nan duniya ba za a samu sauƙi ba. To Allah sai kai wa ya fi hankali? Kowa ya tunani mana, wa ya fi hankali? Shi dan ɗariƙa an ce idan ya ɗariƙa, danginsa da gabaki ɗaya ma sun shiga aljanna. Kai kuma an ce in kai demokradiyya wuta za ka yi, kuma a duniyan ba ka samu shinkafan ba. Da Allah wa ya fi hankali? Ko auna ku gani. Bisa babu dabba yin ɗan Izala, dabba ne sosai, bai san me yake yi. Malaman sun faɗa, kun faɗa, kun ce ba za a samu fita a demokradiyya ba. Kowa ya ji da kunninsa, ba za a samu fita ba. Suka ce in shekara 100 ake ana demokradiyya babu mafita. To dan me za ku ce al'umma su dinga yi? Kuma ku fito ku ce ma al'umma duk wanda ya yi wuta zai yi. Wani fa malami cewa yi ba baka demokradiyya ka je lahira ka ce Allah ya saka aljanna. Haka ya faɗa kirkiri. To in kai ba dabba ba kuma me yake kai? To shi yasa kullu hal dan ɗari ya fi ɗan Izala hankali, ya fi shi tunani, ya ma fi shi sunna. Shi wancan makarecin sunna ne. Sannan yaudara da suke mutane, Ahlus sunna, Ahlus sunna, tsaye da sunna. Da Allah baka tsaye tauhidi ba, me amfanin sunnar naka? Ka tsaye tauhidi to ai dan bidiya zai shiga aljanna. Wallahi duk wanda ya bidiya zai shiga aljanna, amma wallahi duk wanda ya shirka ba zai shiga aljanna ba. To kana cikin shirka dumi dumi kana ihun sunna? In ba sun ribace mutane, sun ga mutane ba su yi karatun addini ba, sun ga mutane sun watsi da addini, kuma maganin ku ne. Ba ruwanka da al'amarin addini, ba ruwanka da karatun addini. Kana ina? Kana kasuwan ina.